Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partage bidiyon ga ai liking ɗin shi. Za mu ba wasu yan uwa amsa cikin wannan bidiyon. Akwai naji waɗansu yan uwa da suka yi magana, sun kai bidiyo uku da ni jiya, waɗanda suka yi magana akan wai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi ma wani kyautar miliyan 10. To alhamdulillahi rabbil alamina. Amma kuma kahin wannan, ina son mu san da cewa ko da aka yi mai kyautar, yana ina ne? Yana kwance gidan likita ne, bai da lahiya, yana nema a taimaka mashi. Kar ku manta, President Abdulrahman Tchiani yana da vie privée nashi wanda yana iya yayi kyauta, ba a hana mishi ba. Dokar Nijar ba ta hana yayi kyauta da abin da yake iya ba. Kuma yau dan Abdulrahman Tchiani ya eba miliyan 10 ya kyauta, ba wanda ya isa ya ce ba cikin dukiyar shi ya kyauta ta ba. Mun san da wannan ko? To magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, wannan bawan Allah dan Abdulrahman Tchiani ya yi kyautar miliyan 10, wallahi billahi ban ce ya biya shi ba. Saboda akwai wata kaddara da ya ɗauka wadda mu idan mu ne Nijar an kai ba ita wannan. In kai ɗan Nijar kai ɗauki wannan kaddara, wallahi ta zama matsala. A lokacin da an kai wannan abun, ya taso ɗauko ƙawatai, lokacin da Nijar ta shiga kangi, lokacin da take son 'yan Nijar da 'yan ma ko ina a taimaka musu, lokacin da aka ce za a kawo hari a Nijar, za a kawo mana hari, suka ɗauko ƙafafuwansu suka yi gayya gayya, suka saka, suka ce su ba su yarda ba, suna goyon bayan Nijar yau, suna goyon bayan Nijar gobe, in an ce za a kawo Nijar hari sai dai a gama da su. Wannan bawan Allah shi na cikin kwamba da sun ka to shi yayi jagoran kwamba sun suka taka. To abin da nake so in faɗi wannan wurin, duk ɗan Nijar kin da yayi wannan, a ce wannan matsalar Nijar ce ta ce za ta kai ma Najeriya hari irin haka nan. Dan Nijar shi ɗauki ƙafa ta Najeriya ce shina goyon bayan Najeriya, billahi lazi a lokacin wannan gwamnatin ta Bazoum, idan ka dawo in bata zama maka kwaso ba, shege niki. Wallahi ka dawo Nijar kana zama ɗan kwaso. Me yasa ba mu wa junan mu adalci? Riski na suka ɗauka suka zo suka yi goyon bayan Nijar, suka yi goyon bayan Abdulrahman Tchiani. Kuma kar ku manta lokacin da Rara sun ka zo Nijar, su da Adamu Zango, miliyan 100 nawa Bazoum ya basu? Miliyan 100 nawa Bazoum ya basu? Har suka koma gida kuɗin nan sun ka haɗa su. Kowa ya ji bidiyo, ku koma ku binciki bidiyo. Adamu Zango ya hito ya yi magana da bakin shi, ya ce ga irin kuɗin da aka basu a Nijar, amma ga abin da Rara ya bashi. Shi Rara yanzu ta haka ta faru gare ku, me ya tsina na muku? Bancin zagin ku dai komai yana cin mutuncin ku. Ado Gwanja shi ya taɓa zakkuwa waƙa Nijar, ya taɓa zakkuwa ba so ɗaya ba so biyu ba. Da hakan ta faru ya hito ya bara nashi goyon baya, paske mawaƙi ne. Menene an nashi goyon baya? Ya yi waƙa wanda zai convince ɗin mutane mabiyan shi, su ma su so Nijar, su ma su so Abdulrahman Tchiani. Kenan shi ya yi ma Nijar wani abu. Yanzu wannan da an yi mai wani abu, mutum na ganin laihi. A lokacin da duk ƙasar ka ga son taimako, wanda ya taimaka maka shine, amma shi da addini ka taimaka ma. Wani mawaƙi shi ma da aka ce ma David, duka da 'yan Najeriya ne. David, kowa ya san David ko da shi international, ya zo Nijar ya yi waƙa, ya ƙara waƙa, ya je ga Bazoum. Ka dibi kayan da ya je ga President Bazoum da su, ba kaya bane irin waɗanda mu musulunci ya bamu aje a kasa ba, ba kaya bane waɗanda ya kamata a ce ya ji ganin president da su. Ku dibi kayan da ya je ga president kinmu da su, kuma su gaida har president ya mai babbar kyauta. Waɗannan su duk ba haramta musu kyauta ba, sai wanga shi shine an haramta mai kyauta, dan saboda gwamnatin da ta ba ku dama ku faɗi albarkacin bakin ku, shine sai kun komo kun yi mata katsalandan. To ƴan uwa, ya kamata mu zama masu adalci, mu zama masu adalci. Yau ko da abin da ya huce miliyan 10 na aka ce Abdulrahman Tchiani yawa wani kyautar su, bai kamata mu komo muna sama rizo su so muna wannan kuwa, maimakon ya zama muna abin fierté. Hannun da aka ba, hannun da gaba suwa ya hannun da aka ba kullun. Mu wallahi in dai Niger na za ta kyauta, to muna so wallahi duk wata, kai duk sati a ce Niger ta ba wani kyauta. Ba dai muke bayarwa ba, da a ce an ba mu fa. Idan ba a basuwa ana baku, in ba a basuwa ai akwai gwamnatin ta ce muna duk guduran kin da a cikin Niger yi muna suna an kai. In ba a basuwa ana baku, ku da an ka ba fa. Duk shekara, duk shekara a lokacin wannan gwamnatin ta Bazoum, duk lokaci sai an ce an kawo muku taimako daga wata ƙasa. Ba a taimaka aka baku. Kuka ce ba su, me yasa ba ku ce su bar amsa ba? Me yasa mu muka zama butulwai 'yan Nijar? Saura ko mina na shugaban ƙasa sai mun to mun maida shi abin kuwa. Shugaban ƙasa shi kyautar miliyan 10 abin ba kun shutun da ba wani abu bane, sai an komo ana kuwa sama da su so akwai 'yan Nijar ma son taimaka. Wanda ya bada musulmi ne ya ba, kuma ya hito ya ce duk duniya ai ma President Abdulrahman Tchiani addu'a. Waɗancan da an ka ba su a ɓoye sun an ka ba su a ɓoye sun kaitar su, kowa labari babu wanda ya jiya. Balle wanga da ya hito saman duniya Ya ce kowa musulmi na duniya yawa Abdulrahman Tchiani addu'a. Ya ce ai ma gwamnatin Nijar addu'a. Shin saboda Allah, yanzu mutum 100 su ce Allah Ubangiji shi ma Abdulrahman Tchiani albarka saboda wannan abin yayi, kuna dibin cikin su babu wanda Allah zai amsa addu'a shi? Me yasa muka wannan ɗabi'ar? To muna goyon bayan Abdulrahman Tchiani. Ko gobe kaga wanda addade ka taimaka ma wannan kuwace kuwace kan ma ka saurare kuma ka taimaka mashi. Assalamu alaikum.